Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Makanta zuci, kashi na 7. Ƙwarai tana tsoron azabar Allah, don kuwa ta san haramcin abin da yake son sa aikata, babu kwaskwarima a ciki. Tana kuma son faranta ran mijinta, don ba ta haɗa soyayya shi da kowa ba. Idan akwai wata halitta da Allah zai yarda a yi mata sujjada, to tabbas zai umarci mata ta yi wa mijinta sujjada. Wani sashi na zuciyar ta sanar da ita. Hadisi ne kuma ingantacce, ta sake tunawa. Ba biyayya a wajen saɓon Allah, ɗaya sashen na zuciyar ta ya ƙalubalanci ‘yar uwarta. Amma mijinki ne, aljanna kina ƙarƙashin ƙafarsa. Amma kuma Allah da ke da wuta da aljanna ya haramta hakan ko? In kika hana shi sai ya nema a wani wajen a bashi ko ya auro miki kishiya. Shawarar da sashen da ke son faranta ran Ubaidillah ya zo daidai da magiyarsa. Batula, kin san idan ina so ta ƙarfi ma zan iya amsa ko? Wallahi dan amfaninki da yaranki ne. Please, ya ce yana mai samun nasarar cire kamfanta. Ba ta yi masa gardama ba, haka ya kammala aikinsa tana mai zubar da hawaye. Washe gari ya shiga bata haƙuri da kalamai na ban haƙuri, amansa cike da nadama. Da haka ya samu ya shawo kanta ta daina kuka. Ƙarfe 9 na safe ta ɗauki waya ta ƙirar Siemens ta danna ma Adda Ummi kira. So take ta faɗa mata abin da ya faru, amma tana tsoron samun zunubin wacce ta tona asirin mijinta. Tana tsoron a bata shawara, ba kuma ta san a ga laifin mijinta. Da haka ta yi ni zuciyarta na wasu wasi. Gaba ɗaya ba ta da wata laka. Ko da ya dawo daga aiki ya same ta tana girki. Bai mata ƙorafi ba sai ma taya ta da yi. Bayan sun zauna cin abinci ne ya fito da sabuwar waya ƙirar Motorola da ake yayi a lokacin, ya bata. Murna ta yi sosai har bata san sanda ta rungume shi ba. Ba shi kaɗai ba ne, ya ce cikin raɗa. Bata gama gane abin da yake nufi ba, sai ya miƙa mata Sony Ericsson haɗaɗɗiya mai tsada, wacce a cikinta akwai sabon SIM. Kin san matan manya sai da layuka biyu. Wannan da aka sani ki sa a Motorola, ita kuma wannan sai ki bari daga ni sai danginki na kusa. Kin ga koda za a fara damunki da neman taimako sai ki kashe, ki bar wannan da muke da shi. Bata san lokacin da ta rungume shi ba tana mai sambatarsa. Allah ya ƙara maka arziki da ɗaukaka, ta ringa faɗi tana masa godiya. Amin, ya ce yana wangale baki, haɗi da riƙe ta ƙam, kamar wacce za a ƙwace masa ita. A daren bai wani sha wahala shawo kanta ba, amma ta bashi zuciyarta na cike da zargin kanta da saɓon Allah cikin sani. Kamar daren da ya gabata, haka ta dinga fitar da hawaye tare da tsantsan nadama abin da ta aikata. Haka rayuwarsa ta ci gaba, gaba ɗaya a kwanakin hailarta sai da ya tara da ita. Tun tana nadamar sosai, har ta fara ganin sa a rashin laifi. Ranar da ta yi wankan tsarki, ta yi tunanin za ta ga Ubaidillah ya zo mata cikin farin ciki fiye da saura, sai ta same shi da kwanciya yana mai juya mata baya. Shiru tai tana tunani, zuciyarta na kwaɗayi yayin da gaɓoɓinta ke buƙata. Shafo shi tai lokacin da bacci ya ɗan fara ɗaukarsa, amma ya kauce yana mai gyara kwanciyarsa. Kallonsa take ta baya, muradinta na ƙaruwa. Sake rungumo shi tai ta baya cike da burin zai saurare ta, amma sai ya tashi zaune. Baby, kin ga buƙatar mu tafi gaban mu ƙirƙiro abin da zai yanke samuwarsa. Kin ga alkhairin da muka samu a 'yan kwanakin nan. Yanzu idan na biye miki kika samu ciki fa. Haila ta ɗauke, buƙatun mu su tsaya cak. Kin ga mun yi rashi babba kenan. Ya ce kai tsaye. Bai jira amsa ta bai juya ya ci gaba da baccinsa, sai ma sharansa da ta fara ji. Haka ta dinga juyi har bacci ya awon gaba da ita. Haka rayuwarsa ta ci gaba da tafiya. Duk abin da take buƙata da kuɗi zai siya ba ƙyashi. Amma kwanaki 29 ko 30 ɗin da take yi a bushe, baya ko kallonta a shimfiɗa, balle ya biya mata buƙatarta. Amma kwanaki 7 ɗin da take cikin jini, kullum sai ya zaga. Abin da ya dinga dafa ta kenan, sai dai ba ta da wanda za ta kai ma kuka. A cikin watansa na 10 da fara wannan aika-aikan ne Batula ta fara samun kumburin gaba. Da fara bata ɗauka abin tashin hankali ba ne, sai ta dinga tsome cikin ruwan gishiri mai ɗumi. Amma kumburin sai ya ci gaba babu ƙaƙƙautawa. Daga nan ta fara fitar da wani abu mai wari. Haka dunƙule-dunƙule yake sauka, musamman idan ta yi fitsari. Idan kuma ta riƙe fitsari, nan za ta ji wani abu na saukar mata kamar allura a wajen. Ni kuwa Hamma ko za ka kai ni a duba ni, ban da lafiya sosai. Ta ce da shi, ganin bai ce komai akan ciwon ba. Bai kuma hana shi yin duk abin da ya so ba a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Ba wani abu ba ne, ƙila amfani da lokacin hailan ne ya jawo hakan. Kin san kafin hormones ɗinki su saba, dole a ga wani abun.
Insha Allah komai zai bi jiki. Ya ce da ita yana shashantar da ita. Bata ce komai ba, amma kullum abu gaba-gaba yake. Don kula da 'ya'yanta ma yanzu gagarar ta yake. Ta zama ƙazama, don ko miƙewar arziki ba ta iya yi. Sannan ga warin da take yi, har ya kai ga duk wanda ya zauna a kusa da ita sai ya ji warin nan. Duk wata buƙata da mace za ta nema a gurin mijinta na arziki da dukiya ba ta rasa ba. So biyu yana canza mata mota a wata 10 nan. Duk wani abin da take son yi, tun daga ₦1 har miliyan 1 baya gagararta. Amma kuma gaba ɗaya hana ta hulɗa da kowa cikin dabara ba tare da ya bari ta gane ba. A wata 10 nan bata taka Jimeta ba. Sukan yi waya da Sa'ad da Ummi, sannan sukan aika ma juna saƙo ta tasha ko post office. Zaune take duk tunanin duniya ya ishe ta, duk inda ta so ta samo mafita ta gagara. Hawaye yake zuba mata na tausayin kanta tare da tausayin 'ya'yanta, dan gaba ɗaya ta yanke ƙauna da rayuwa. Kafin ya kwashi yaran su fita, ta sake masa zancen zuwa asibiti. Amma ya rufe ta da masifa, a cewarsa ai ya fi ta son kanta, amma ita duba ta gani. Ta yi nisa a tunani har bata ji ƙaran buɗe gate ba, balle shigowar mota. Sallama kawai ta ji. Muryar mahaifiyarta da babban wanta suka doki kunnuwanta. Bata san lokacin da ta sheƙa da gudu ta rungume Amu ba, ta saki kuka mai ƙarfi. Fatima, ke ce haka? Adda Ummi ta ce tana mai shinshina ta. Dan du mai lafiyar hanci zai ji warin da ke tasowa a jikinta. Me yake damun ki? Sosai ta saki kuka dan ba za ta iya wani dogon bayani ba. A cikin ranta kuma godewa Allah take da ya kama ta mafita a lokacin da take tsananin buƙatar haka. Ba tare da tunani biyu ba, Adda Ummi ta riƙo hannunta sai cikin mota. Hijabanta da ke sarƙafa a jikin kujera ta ɗauka ta zira mata. Jibril ya rufe ƙofar gidan sannan ya shiga mota ya ja su. Ka ce ma ubangidanka mun je asibiti, haka kawai Ummi ta ce. Yadda Jibrila ke figar mota ya ba Batula tsoro. A tunaninta FMC Jalingo kawai za su kai ta a duba ta, amma sai ta ga sun ɗauki hanyar barin gari. Kwanciya ta a kujerar baya ta limshe idanta. Sai a lokacin ta tana da koyarta bata ɗauka ba. Tunanin halin da mijinta zai shiga kuma uban 'ya'yanta take. Wani irin kuka ya taso mata da ta kasa tare shi. Tana da ta idan ba a yi sa'a ba, shi kenan mahaifiyarta ta raba ta da mijinta. Ta san halinta sarai da rashin son zalunci a gidan aure. Ta sani sarai babu abin da Adda Ummi za ta fassara halin da suke ciki sama da cin zali da kuma keta hadi. Kukan daɗi kike yi, Fatsima, Adda Ummi ta ce, duk da ta san ko kusa da kukan daɗi sautin ta bai je ba. Ke rabota da waɗanda ke santa ne za ta yi farin ciki? Ni ban san ya zaki da ita ba, dan sai ta saki a mizanin maƙiya. Jibrila ya faɗi yana mai buga stiyarin mota. Banza da su Batula ta yi, dan ta sani da gayya suke son su cusa mata haushi. Haka suka ci gaba da hirarsu, ita kuma ta limshe ido tare da tuna kwanakin soyayyarsu. Iskar Adama da ta shaƙa ne sanya ta buɗe ido. Ba za ta ce tana tsantsan farin ciki ba, don ko da yaushe iskar gida daɗi gare ta. Rabanta da Jimeta, tun yawon 40 ɗin Zainab da ta je. Ba a kusa kama Mayo Belwa a lissafi, don zuwanta kenan wancan lokacin tun bayan da ta yi aure. Tsayuwar motar ta ya sa ta dawowa daga duniyar tunani. A hankali ta buɗe ido don ta tabbatar da inda aka kai ta. Ta ɗauka za ta ganta a gidansu, sai ta iske kanta a asibiti. Jiki a sanye ta fito daga bayan mota tana bin bayan Adda Umi da ta yi hanyar wani gini a nan cikin asibitin. Kowane likita ne zai duba ni a yanzu? Ta ce wa kanta tare da ƙara yin sauri don ta kamo mahaifiyarta. Sai dai bata yi taku huɗu cikin saurin ba, mara ta yi wani irin juyi da sai da ta kai ƙasa. Salatin da ta yi ne ya sa mahaifiyarta ta juyowa. Da sauri ta isa gare ta tana ambatan a taimaka mata. Cikin ikon Allah wasu malaman jinya suka fito da keken tura marasa lafiya, nan suka taimaka suka gungura ta sashin gaggawa. Kiran Dakta Adda Ummi ta don ta sanar da shi abin da ya auku. Bai ɓata lokaci bai iso inda suke, don dama sun yi da shi su haɗu a asibitin. Kun same shi a gida? Ya tambaya, bayan an samu an bata gado a ɗaki na musamman. Ai likita na so a ce na iske shi, in ji uban da ya tsaya masa. Amma ina nan ina jiran zuwan shi. Ta ce tana mai jin takaici. Batula dai na kwance an sa mata ruwa don ta samu ƙarfin jikinta. Tana jin su, amma ta kasa fahimtar me suke nufi da kalamansu. A haka bacci ya kwashe ta, don ta ga alamar ba za ta fahimce su ba. Lokacin da Ubaidillah ya dawo, saƙon da mai gadin ya bashi ya ɗan kaɗa shi. Bai yi tsammanin zuwansa a ranar ba. Hasali ma a yanda suka yi waya da Adda Ummi, nuna masa ta cewa ba za su zo ba. Idan ya kashe ta ya kira su ya sanar da su har da rantsuwarta. Abin da ya faru kuwa, zancen ciwonta ne da yayansa Malam Bello. Ya san shi ne yake da ɗan ilimin boko, sannan ya gwane a harkar ba da taimako na magunguna, don zai iya cewa da abin da ya arziki kenan. Matata ba ta da lafiya, Ban san abin da ke damunta ba, amma tana fitar da wani irin ruwa da wasu abubuwa masu wari. Ban sani ba ko kana da maganin da za a bata. Ubaidillah ya faɗa masa bayan sun gama gaisawa. Shiru Malam Bello ya na wasu daƙiƙu kafin ya ce, me aka ce a asibiti? Ai ba mu je ba. Ni tsoro na kar a ce wani abin ne da zai hana ni bacci da samun nutsuwa. Ubaidillah ya faɗi yana mai jaddada gaskiyarsa kenan akan abin da ya faɗi ɗin. Shi Malam Bello a tunaninsa kuɗi ne baya so ya kashe. Na ya saki murmushi domin yana cikin masu adawa da irin kula da Batula ke samu a wajen mijinta. Take zuciyar shi ta bashi amsar lokacin da suke jira ya iso. Babu asiri babu siddabaru, zai dasa Batula baƙin ciki. Ai musulunci mahaifi ya ɗora kula da isa idan ba ta da lafiya. Kada ka shiga hurumin da ba naka ba. Ka kira iyayenta su zo su ɗauke ta har ta samu lafiya. Ko kuma ka sa ta a mota ka mai da ita. Ya ce yana mai kallon ƙwayar idon Ubaidillah. Kwallin da ke sanye a idanun Malam Bello ya sa masa kwarjinin da Ubaidin ya kasa masa gaddama. Bai ɓata lokaci ba ko ya kira lambar Dr. Aliyu Modi. Gaisa suka cikin girmama juna kafin Ubaidillah ya ƙarfin halin faɗin, "Papa, dama zancen Batula ne. Tana fama da rashin lafiya, ni kaina ban san irin ta ba. Shi ne na ce ko za ta dawo gida ne har ta ji sauƙi." Ya faɗi a sanyaye, duk da ya san Dr. Aliyu ba mai fushi ba ne ba kuma mai hayaniya ba. Ya san dai yana son iyalinsa sosai, baya haɗa kowa da su. Ni ban fahimce ka ba. A asibiti me aka ce yana damunta? Ya tambaya shi ma a sanyaye. Ai ban mu je ba. Gani ne wai gara ta dawo gida. Alabashi idan ta ji sauƙi sai ta dawo. Ubaidillah ya sake faɗi. Saboda ba za ka iya jinyarta ba? Saboda tana matsayin mata ne a wajenka kawai idan tana da lafiya? Ko kuwa me? Dan Allah idan ta rasu ka sanar da mu, don mu zo mu muku ta'aziyya. Dakta ya ce ran shi na ƙuna. Idan kana sauraron muryarsa kuma ba za ka ce ransa ya sosu ba. Ado Ummi da ke zaune a gefensa lokacin da yake amsa wayar, ta tsare shi da idanu tana neman ƙarin bayani. Ubaidillah ne, sai kuma ya shiru. So yake ga Esa, ya ga halin da take ciki, don duk cutar da za a nemi mata ta je gidan ubanta to ba ƙaramin ciwo ba ne. Sai da ka ƙi auren nan muka nace, Adda Ummi ta ce a sanye. Ummi, duk wannan ba magana yanzu ba ne. Shiryawa za ki Jibrila ya kai ki. Zan je asibiti komai dare ba zan dawo ba insha Allah. Zan jira ku a asibiti. Ya ce yana mai barin falon. Dama ya shirya zai fita kenan kiran Ubaidillah ya shigo wayarsa. Tun Ubaidillah na tsimayen kiransa da dawowarsu har ƙarfe 11 na dare ya buga. Tun Zainab na jure rashin mahaifiyarta ta sa kuka sosai, da kyar ya samu ya lallashe ta har ya samu ta yi bacci. Takaici duk ya ishe shi. Tun da ya kira lambobin Batulan ya ji wayoyin a ɗakinta bai sake wahalar kira ba. Ya san dai matuƙar suna garin Jalingo dole su ne su dawo gidan. Ko ba don wanka ba, ya san Batula za ta buƙaci wani abu. Da wannan tunani bacci ya awon gaba da shi. Washe gari kukan Zainab ne ya tada shi. Nan ya shiga aikin jijjiga ta, ita kuma ta ƙi jin lallashi. Sai mamma take kira. Takaicin duniya ya ishe shi. Nan ya yanke shawara ya kira Adda Ummi ya ji inda suke, dan shi ba zai iya rigima su ba. Yaran da koyaushe suna makale da shi idan yana gida, ashe munafunci ne. Abin da ya dinga tana kenan yana kiran Adda Ummi. Addu'a yake ta ɗauka. Bai koyi la'akari da ƙarfe 4 ne na asuba ba. Sai da ya kira kusan sau 5 bata ɗauka ba. Ya ajiye waya yana tsaki. Tana waye da daren jiya basu ci komai ba. Hakan ya sa shi ya miƙe. Ya nufi kicin, nan ma duk ya ruɗe. Dan bai san inda take ajiye komai ba. Na ya ƙara shiga takaici. Ji yake kamar ya ɗora hannu a kai ya ta shirga kuka. Safa da Marwa ya shiga yi a cikin kicin ɗin. Yana jiyo kukan da Zainab ke tsandarawa inda ya baro ta. Na shiga uku, ya faɗi yana ɗora tagumi a nan tsaye. Dana da gidansu yayi. Nan ya isa gare su ya kwashe su sai tunga. A ɗakin matar wansa ya sauka, nan ya ajiye yaran ya ce mata ta kula masa da su. Sai a lokacin ya samu damar yin sallah asuba, tare da wuridin da yakan yi duk bayan asuba. A nan masallacin jikin gidansu ya yi sallah, bayan ya idar yake shingiɗa, nan bacci mai daɗi ya gaba da shi. A can asibiti kuwa, Batula da Adda Ummi sun kwana. Sai da safe matar Jibrila ta iso ta amshi Adda Ummi don ta je gida ta huta. Babu wani sabo tsakanin Batula da Asma'u matar Jibrila, saboda rashin zuwa bikin da Batula ba ta yi ba. Tun bayan gaisuwa kowacensu ta ja bakinta ta yi gum, har sai ƙarfe 8 da likitoci suka shigo duba ta, tare da rubuta mata gwajin da za ta je ta yi da wasu magani don tsayar da murɗawa cikin da ta soma kukan yana damunta. Yana ranar kaf daga wannan ɗakin gwajin sai wancan. Haka su Batula suka dinga zagaye da taimakon mahaifinta da yake ma'aikaci a wajen. Wasu daga cikin sakamakon ya fita, wasu kuma sai bayan kwanaki. Haka dai ta lallaɓa jikin nata suka koma gida.
Dan dakta ya ce bai ga amfanin zamanta a asibitin ba, sai kashe kuɗi. Ta yi tunanin iyayenta za su tambaye ta wani abu ne dangane da ciwonta ko zamanta da Ubaidillah. Amma sai ta iske akasin hakan. Dan Adda Ummi ko ambatansa ba ta yi ba. Haka ma duk wani ahalinta. Ko da sakamakon ya fito, Dr. Aliyu ya shiga damuwa ainin. Ya rasa ta ya zai fassara abin da ya kawo mata wannan cutar. Duk da kasancewarsa gwani a harkar mata. Da sanyin jiki ya isa gida daga asibitin, don duk inda tunaninsa zai kai ga samun amsar tambaya ya kasa. Jaɓama, Adda Ummi ta ce tana mai amsar jakar da ya shigo da shi. Fuskar nan ta kwance yake da murmushi, wanda hakan al'adar ta ce, ko da kuwa suna cikin saɓani ne, sai ta masa wannan murmushin. Alaba shi daga baya sai ta kame bakinta ta yi gum. Ina yaran naki, na ji gidan shiru, ya ce yana zama a kujera. Batula na can sashen su Jibrila. Su Faruk kuma ba su riga sun dawo daga makaranta ba. Ka san za su fara WAEC, shi yasa suke kai yamma. Ta ce tana miƙa masa ruwan da ta zuba masa. Allah ya sa su rubuta a sa'a. Sakamakon gwajin Batula ya fito, ya ce yana mai sauƙi ajiyar zuciya. Take gaban Adda Ummi ya faɗi, dan tun shigowarsa ta kula da rashin nutsuwarsa. Tana jira ya gama cin abincin ne ya huta kafin ta masa tambayar. Masha Allah, Allah ya sa an dace. Ta ce tana mai ƙara zuba masa ruwan da ya shanye. Cika min ciki zaki da ruwa a rasa inda zan sa abinci na? Ya ce yana murmushi. Wai na ga sai lashe baki kake yi ne. Ko ni ce na maka kyau ne? Ta ce tana kanne masa ido. Sharri ne abin? To na fasa sha ma. Ya ce yana mai miƙa mata kofi babu komai a ciki. Ni ma ka biya ni wanda ka haɗiye. Ta ce tana dariya. Nan ya shiga dariya shi ma yana mai samun nutsuwa kaɗan-kaɗan a zuciyarsa da ta cunkushe. Bayan ya yi wanka ne zauna cin abinci. Suna ci suna hira jefi-jefi. Kowannensu na tunani akan sakamakon ciwon ‘yar tasu. Ita Adda Ummi tunaninta ko dai cuta mai karya garkuwar jiki ne ke damunta, ko kuma dai wata mummunar cuta ce da har ya hana jarumin mijin nata samun sukuni. Shi kuma ya rasa ta inda zai fara abin. Dole akwai abin da take sha, ko take aikatawa da ya haddasa mata haka. Sai da suka kammala cin abinci sannan ya samu ɗan nutsuwa, ya ce kira min barista. Ba ɓata lokaci Adda Ummi ta ɗauki wayarta ta kira lambar matar Jibrila. Asma'u, ki ce da Batula fafan kuna kiranta. Ta ce mata bayan sun gaisa, sannan ta kashe wayar. Cikin mintuna kalilan Batula ta bayyana. A falo ta iske su, don haka ta samu waje a gefen kafan mahaifinta ta zauna. Barka da dawowa papa, ta ce cikin faɗuwar gaba, ganin rashin fara'a da ke kwance akan fuskar iyayenta. Yau barista, ya ƙarfin jikin? Discharge ɗin na fita har yanzu? Ya ƙara da faɗi bayan ya amsa gaisuwarta. A'a, da sauƙi, sai dai murɗawa cikin da ya tsaya, ta ce tana sunkuya da kanta. Ah, masha Allah, sannu. Allah ya ƙara sauƙi. Mijinki ya samu zuwa kuwa? Ko ya faɗa miki uzurinsa? Ya ce yana kallanta. Take ta tuna yadda suka kaya da Ubaidillah washe gari bayan dawowarta daga asibiti. Ta aro wayar ƙaninta ta kira shi. Yana ɗauka ya ji muryarta. Sai ya shiga zazzaga mata masifa kamar zai mare ta ta waya. Bai ba ta damar masa bayani ba. Babu abin da yake maimaita sai da kika tafi kashe min yara kike so ki? Ko uwar me yasa kika bi su? Don a ranar take takaici. Gani dai ta yi ciwo take. Kuma yadda yake takamar son ‘ya'yansa, haka nata iyayen ke santa. Amin papa, ban ji daga gare shi ba, ta ce kai tsaye. Au, na ma manta, ya kira ni asubahin washe garin zuwanmu. Manta na yi ban kira shi ba. Sai da yamma na ga sakonsa da cewar wai ‘yanmu muke so, ba mu ko damu da halin da ‘ya'yanta za su shiga ba. Takaici yasa ban yi wa kowa magana ba, dan ban ga amfanin yi ba. Adda Ummi ta katse su. Girgiza kai kawai Batula da dakta suka yi. Sakamakon gwajinki ya fito. Sakamakon hoton ya nuna jinin haila ne ya haɗu da wasu abubuwa da ake tunanin maniyyi ne ya dunƙule. Sai ya taru a bakin mahaifarki. Shi ne yake fita a hankali yake fitar da wannan warin saboda ruɓa. Hakan na iya yiwuwa a dalilin shan wani magani, walau na tsayar da haila ko kuma na tsarin iyali. To ba mu sani ba, ko kina da masaniya akan abin da zai iya zama sanadin. Dakta ya ce yana kallon Batula. Firgicin da ta shiga ne ya sa Adda Ummi ta daka mata tsawa da faɗin me kike sha da yake hana ki wanki? Cikin harshen Fulatanci. Ƙara ruɗewa ta da jin kalaman mahaifiyarta. Ta san ba kasafai Adda Ummi ke faɗa da Fulatanci ba, amma tunda har ta kai ga tambayar ta me take sha don ya hana ta haila, ta san idan ba ta yi wasa ba za ta sha hannu. Wallahi babu abin da nake sha. Ban taɓa sha ba, ko da kuwa na tsarin iyali ne. Ta ce cikin shashshekar kuka. Hakan ya ɗan sako da Adda Ummi don firgicin da ta gani ya yi matuƙar tayar mata da hankali. To me ya kawo haka?
Ga dai sakamakon gwaji nan da hoto ya nuna komai. Faɗa mana idan kina da masaniya, don a san yadda za a taro komai. Hada Umi ta faɗi, don jikinta na bata da hannun Batula a ciwon da ke damunta. Ya Allah, na tuba ka yafe min. Kada ka kama ni da laifin kafirce ma umarninka, ka bani lafiya. Ta faɗi maimakon ta ba su amsa. Dan ta saka kuka sosai. Kallon kallo aka koma tsakanin iyayen nata. Jikinsu ya yi sanyi, tausayinta ya mamaye su. Allah na yafe bawansa laifin da ya cikin rashin sani. Wanda ya yi ma bayan ya san cewa laifi ne yana yafewa idan ya tuba. Dukkanmu masu laifi ne. Gafarar Ubangiji kuma mai yalwa ce. Ki faɗi abin da kika sani don a san ta inda za a taro shi. Mukan tara ne a lokacin da nake haila. Ta faɗi bayan ta yi kuka sa ranta. Ta ba kanta haƙuri, sannan ta samu ƙarfin gwiwa faɗin haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka faɗi a take, zuciyarsu na tsinkewa. Yarsu da suka ba tarbiyya da wadataccen ilimin addini ce ta botsare haka? Me ya kai ki? Me ya faru da imaninki? Ina kika kai tsoron Allah? Ko jini ya ɗauke matuƙar mace ba ta yi wanka ba, haramun ne namiji ya tara da ita, saboda ayar Ƙur'ani da ya zo a wannan hukuncin. Sannan ba a samu wata aya ko hadisi da ya shafe ta ba. Ya haka Batula? Me yake faruwa? Tirsasa miki yake yi? Kuma yaushe kuka fara? Hada Ummi duk ta jero mata wannan tambayoyin. Dan shi Dr. Aliyu ya kasa ko motsi, zuciyarsa ta gama tsinkewa. Tiriyan tiriyan Batula ta ba su labarin duk abin da ya faru tsakaninsu, kama daga lokacin da yake cin zarafinta, har soyayya da ya da yana gwada mata, da kuma halin da ta shiga a dalilin rashin haila, zuwa yaye Zainab da fara ciwonta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima, duke ce kika ga haka? Dakta ya faɗi cikin tashin hankali da ƙoƙarin mai da hawayensa. Papa, dan Allah kada ku ce za ku raba ni da mijina. Wallahi shine mahaɗin rayuwata. Ka ji ƙaina. Ta ce ganin yadda iyayena take sharɓar hawaye saboda abin da ita bata ɗauka komai ba. Ta san mijinta na son ta. Kuma idan ya ji dalilin da ya sa ta ciwo kenan, tabbas ba zai sake kwatanta ba. To ba za ki koma gidan nan ba, in ma mutuwa za ki gara ki mutu da wuri. Hada Ummi ta faɗa. Batula ta sake maimaita kalaman mahaifiyarta ta a ranta. Nan ta saki kuka mai tsima jiki tana faɗin, to ‘'ya'yana fa. Shiru iyayen nata suka mata. Dan dukansu sun sa Batula ta gama zama da mushriki. Dan idan ba shirka mutum ke yi ba, ta ya zai ce saɓon Allah shine hanyar samun nasararsa a duniya? Kuma ga zahiri, fara aikinsa a matakin wanda aƙalla sai ya kai shekaru 10 a aikin ake bashi. Kiran magariba ne ya tada su daga zaman, ba tare da sun sake ce mata komai ba. Lallai kam, don kowane iyaye na gari abin da za su yi kenan. Zama da mashirki a matsayinka na musulmi ba abin da ya kamata ba ne, ko da ko me zai baka. Shin koya za a ƙarƙe? Rabuwar tasu kenan, ko kuwa dai sun sake zama? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.